Allah.
Masha Allah.
Saboda haka ka je ka turo magabatanka a zuwa ɗaura aure.
Godiya nake Alhaji. Godiya nake Alhaji.
Allah ya tabbatar da alheri.
Godiya nake Alhaji.
Allah ya sanya alheri.
Na gode Alhaji.
Allah ya sanya alheri.
Na gode Alhaji.
Allah ya sanya alheri.
Na gode Alhaji.
Allah ya sanya.
An ka sha kai sai ya labari.
Ya za yi? Dama kan maganan wannan fatin ne. Eh, shi yasa da mun zo na maka bayani domin ka san kai ne akan komai. Ku ne kuka raba aibi da dai shauransu. To kaga dole kaga kai ne zaka tsaya akan komai tunda kaga duk kusan rabi duk mutanen kai.
Haka.
To shi ne yasa na zo na maka bayani.
To amma Nura, ga wani uzuri guda ɗaya. Na gama komai, zan tafi America next week. Kasancewar akwai abokai na suka gama karatu wa'anda da su lokacin da ni ma za mu fita da su muka yi celebration, muka yi murna da party da menene, su ma ya kamata in je in taya su.
Na sam a kanka sai dai a fasa fatin nan. Ba lalle ba tilas. In American zaka je ka je kawai shikenan. Aba da Aba zara kai ne fa ka san kai ne fa akan komai.
To ai ba wannan ma ba. Ai ba abu ne mai zafi ba wannan. Kai fa tun muna yara yiwa ma can tun muna yara muke tare da kai, akan me to zan ce zan bata maka rai?
A gani?
Wayance abokai ne na makaranta, kar ka damu, tafiya na fasa ba zan ba.
Shi ne bayani.
Komai za a yi. Ina ka je wurin Hajiya ka jira ni. Akwai gudunmawa ma za ta yi don tana ƙoƙarin za ta ba.
Duburin. Shin dan Allah nan akan me nake zaune?
Akan kushin ciyar kake.
To yadda ka san akan dutse nake zaune haka nake jina. An ta nake na zauna akan kushin ciya taushi zan ji ko?
Haka yi.
To dindirin nake ci na. Wato duburin ni babban abin da ifita min da hankali yake ta iki a kullum yake dugun zama min hankali. Bai wuce kaya arzikin da ta so ni ba. Gona ta da take hanyar ringin. Na fa sayar da ita ba ta biya bashin nan da ake bi na ba. Sannan kuma motoci na akalla na da tirela guda 20 wanda ka san kowace guda ɗaya ne take kawo mun balas 50,000.
Haka yi.
To zuba babu ko ɗaya na sayar amma ba su biya bashin da yake gabana ba. Abin da ta rage mun ƙwaya ɗaya fijen nan ita ce wannan da na bawa direban nan. A maimakon idan ga kawo mun balas a sati na naira 10,000 ga na sai a sati 2. Kuma aka zo a ta damuna da ƙarere. Ya zama mun ɗan banza, dole ya kira shi ɗan banza, ba kuma za ka na kira sa ɗan banza ba. Dan Allah dubi duk da isin da muka kunna me ka gani?
Gumi? To Alhaji, babban abin da za a yi, haƙuri za a yi. A roƙi Allah, Allah ya yi wannan abu. Allah shi kaɗai ake sa a gaba ake gaya masa bukatu ya biya.
Yanzu ka san abin da damuna tukunna? Amaryan nan tawa kuɗundu ta haɗe kai da uwar gidan Mero. In ban da gana mun azaba ba abin da suke saboda me? Saboda sun hangi arzikin ya taho karewa. Wannan abu ni yanzu ka san kuna tare da mace ba za ka nuna mata babun ka ba fa. Saboda in ane ma kallon abin nan kana da shi ka nuna mata babu kuma yanzu sai ta koma ma kallon abin nan. Nuna jaraba har ina. Magana nake ka ki magana ko kuma ne kai ne?
Alhaji, ai abin da nake tunani ni kaina. Wannan al'amari sai haƙuri.
To haƙuri haƙuri zan ci a gidan daba da kaji nake fito wani abinci nan ba.
To Alhaji, in kai tunani ba ga tunan Allah ne ya kawo haka?
Ka zo da gaskiya. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh.
Ko kuwa hasu baligun nan ba.
Inna Allaha mi qad ja'ala Allahu mi li kulli shay'in qadara. Allah zai fidda min Allah ya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, barka da yamma.
Yawwa. Yawwa.
Wallahi Alhaji, motar nan ce na to daga Maiduguri. To na zo kwanar Gafan sai taya ɗaya ta fashe.
Kuna ina?
Gafan.
Ina ne kuma gafin?
Nan kan hanya.
Dakata da Allah. Yanzu dai kuɗin da kake kawo min a sati nawa ne?
10,000 ne.
To ba ni.
Alhaji, wallahi saura 2,000.
La ilaha illallah. Saura 2,000. To ban 2,000.
2,000 kuma wallahi na yi juyan baƙin mai 1,200.
Saura 800 ba ni.
300 na sai filta.
Kwanta ta 300, ɗaya da 500, saura 500.
To 200 na ba Ogatin dai.
Waye ogatun dai?
Shi ne bakaniken nan wanda ina ga duk garin nan ma ba kamar sa.
To saura 300.
300 shi ne na sai fuloli.
La ilaha illallah.
A taƙaice kuka gyare ni.
Ya gyara motar dai. Ta yi sosai.
Da gurin.
Alhaji.
Dan Allah me na gama gaya maka akan wannan ɗan talikin
Yanzu ma ga mai hira haka.
To abin da nake so da kai. Motar nan ta idan ba ta ubanka bace, ba ta uwarka bace, a je makulli na.
Alhaji, dan Allah kai haƙuri.
Ka je makulli na ce. Kaga illa zumunci ko? Kana ƙauye yaran nan na ɗauko ka. Na kawo ka na kwashe kuɗi na saya wa motar nan dan asiri na da naka irhu. A maimakon a sati ka kawo 10,000, kalli rashin mutuncin da kake mu. Wato yanzu ni na tashi ban da ko sisi kenan, to shi kenan. Ina da masaniyar irin rashin mutuncin da kake yi a can gidan ƙauye, sai ka je ka ci gaba da yi musu noma tsumburi. La ilaha illallah. Duk gurin yanzu na gama baka labarin.
Yanzu ka gama ban labarin na
Yanzu ya kamata a ce ka ɗauko ɗan uwa a maimakon in zo a haɗa a raba juna asiri.
To Alhaji, ya za a yi? Sai haƙuri, ya za a yi?
Gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da in roƙi tsari da kafirci da kuma talauci. Yace Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Waye ni da bazan nemi tsari da kafirci da kuma talauci ba? Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai roƙi Allah, sai haƙuri.
Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata. Ina miƙa godiyata da kuma farin cikina da murnata akan goyon baya da kuma haɗin kai da kuka zo bikina ni da angona Nura. Bayan haka, ‘yan uwana mata ko kuma in ce ƙawayena, akan shawarar da kuka bani in zauna da mijina lafiya, na muku alƙawari zan zauna da shi. Amma kuma ina da shawara ƙwaya ɗaya wacce zan baku. Ku guje wa maza mayaudara, waɗanda za su zo muku magana ta kankama tsakani da Allah, alhalin su a zuciyarsu Fir'auna, a baki kuma Annabi Musa. Sai ku ga sun zo su ne muku washe gare walle ma zan ce ko me. Saboda haka na gode, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Salamu alaikum jama'a. Wa alaikum salam. Wato kusan ce duk abin da nake shirin zan faɗa, amaryata ta riga da ta faɗa. Saboda haka ni dai fata ta alkhairi, sai dai ce Allah Ubangiji subhanahu wataala ya mayar da kowa gidansa lafiya.
To, salamu alaikum jama'a. Alhamdulillahi da Allah ya haɗa mu a cikin wannan taro mai albarka. Mun gode wa Allah kuma muna yi wa jama'a godiya, wanda duk ya zo wajen nan Allah mai da shi gida lafiya. Kuma ga wata kyauta da nake so zan yi Ba dan in sanar da jama'a ba, akwai tafiya da amarya da ango za su je su samu hutu a Saudiya, su yi umara kamar na sati 2. Ha komai. Akwai kuma gidaje da na gina tagwaye saboda ni da Nura. Inda kowa ya zo wajen nan lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A matsayina na babbar ƙawa amarya, duk muhimmin bayan da ya kamata an riga an yi. Yanzu abin da ya rage mana kaɗai yanka kek ne. Amarya Nafisa, ango Nura. Bismillah.
Wayo Nura, ni kai nake ta so, ina ka so ka ji, kai nake ta ƙauna.
Na tsaya gurin abokina don in yi fariya, kai ne abin yabona.
Wayo Nura, kai ne nake ta so, ina ka so ka ji, kai nake ta ƙauna. Ka san mutum a duniya, inda yana da lafiya, sai ta so da ƙauna gun masoyi gunai. Ka san mutum a duniya, inda yana da lafiya, sai ta so da ƙauna gun masoyi gunai.
Mu gyara gobe, saboda wata rana za mu zan gushewa. Mu gyara gobe, saboda wata rana za mu zan gushewa. Wani in ya mutu ba makawa, wani in ya mutu za ya tada Ubangiji. Wani in ya mutu dan ya ji daɗi, wani in ya mutu za ya tada wahalhalu. Wani in ya mutu dan ya ji tsaf, wani in ya mutu za ya samu barahama.
Kai ne da ni, don kai nake ta so, tsaya ka zo ka ji, babu wanda zai raba mu.
Ni na tsaya da na yi nazari, kai nake kira don in ji tambarina.
Kai ne da ni, da kai nake ta so, tsaya ka zo ka ji, ba wanda zai raba mu.
Ni na tsaya Ruwa, ruwa kwa za na kurɓa don ki ji daɗi cikin ku zuciyarki. Ruwa, ruwa kwa za na kurɓa don ki ji daɗi cikin ku zuciyarki.
Kun iya ƙauna kun riƙe juna ku ne, sai ku zauna don ku jefi munafuki. Kun iya ƙauna kun riƙe juna ku ne, sai ku zauna don ku jefi munafuki. Kun iya ƙauna kun riƙe juna ku ne, sai ku zauna don ku jefi munafuki. Wayo Nura, kai ne nake ta so, ina kwaso kaji, kai nake ta ƙauna.
Ni na tsaya gurin abokina da in yi fariya, ka ne abin yabona.
Wayo Nura, kai ne nake ta so, ina kwaso kaji, kai nake ta ƙauna.
Ni na tsaya gurin abokina da in yi fariya, ka ne abin yabona.
A da gurin muku nake so kai min, ka gani ba ni da amini wanda ya san sirrin abin da yake damuna a garin nan irin. Kuma ka san basussukan da suke kaina fa, wayannan kadarori guda biyu da wannan gida na uku ba fa za su biya bashin da yake biyu. Kuma ni da fatan da nake da shi ma, idan Allah ya taimake ni na siyar, in tattara in gudun bagarin. Ah, to ya zan yi? Kuɗin nake so mana. Saboda haka idan ka samu wanda ibiya da kashi a mafi sauƙi, zan baka 10,000.
Hawa Alhaji, 10,000 ta yi kaɗan.
Dukiyar ka ce ko kayanka ne?
Ta ba ni so nake nema na samu ai.
To nawa kake son baka yanzu?
150,000.
A zan dai baka 80,000 tunda ka zo da wannan matsala.
A Alhaji, 100,000, 80,000 ta yi kaɗan.
To mu je, ta baka 100,000.
To shi kenan, na shi 100,000.
Ai ita wannan harka, wato ita ci in ci, ai ba wani abin nan ba ne. Ni dai fatan da nake yi in samu.
Haka yake.
Zahraddeen, barka da na gajiya. Baka ga wasu takardu da na zo da su jiya ba?
A ban gan su wallahi.
To ina na sa takardun nan? Fita za ka yi?
Eh, daman gun ka shigo.
To,
Ina son zan koma United States saboda akwai wasu hanyoyi da na samu irin kayayyaki haka na mata ɗin nan. Ake yi kwantena, in aka yi kwantena ɗaya ana samun alheri, to ya kamata in je ko kwantena biyar ne a samu a siyo. Saboda mutane ba su gane wa harkar ba yanzu.
Zahraddeen, ka faɗi gaskiyarka. Ka ce dai kana so ka koma United States ka haɗu da abokanka.
A ba haka ba ne.
Nan ma fa kasuwancin muke yi. Kayan da kake cewa za ka je ka kawo, mu ma muna da namu a nan kuma muna sayarwa. Menene kuma za ka je ka ce sai ka tafi America ka kawo kaya? Kayan da suke nan fa. Duk ciniki muke yi, duk ciniki kuma ciniki ne. Kuma kar fa ka manta cewar duk abin da kake yi, duk ƙoƙarinka, duk ƙwazonka, abin da Allah ya tsaga ma ɗin nan iyakarsa za ka ɗauka, ba za ka je ka ɗauna wani ba. Kuma duk lalacinka, in a waje kake fitowa kawai ka zauna ba ka zuwa ko ina, to rabon nan naka da Allah ya tsaga maka sai ya zo ya same ka. Ba zai samu wani ba. Saboda ka kwantar da hankalinka ka zauna mu zauna da lafiya. Ka ji ko? Yawwa. Batun Nura, Nura, tun da aka bikinsa ni ba na ganin sa lafiya?
Nura yana da lafiya.
A faɗa min gaskiya ko dai kun yi wata tsaniya nan.
Lafiya. A ba abin da ya haɗa mu, lafiyar shi lau.
To madalla.